Ni a yanzu bana goyon bayan gwamnati ta buɗe boda. Abu mahi mahimmanci shine yanzu yadda za a inganta rayuwar al'umma da sauransu. Duk da wannan yanayin da muke ciki, idan aka canza kuɗaɗen wancan ƙasar, so abinci a ƙasar mu ya fi sauƙi. So yanzu idan aka ce an buɗe boda, so maimakon a shigo da abincin zuwa za su yi su fara saye namu, na rayuwar za ta ƙara tsada.
Comrade Usman Yusuf Bala Tsamiya Babba kenan a daidai lokacin da yake ƙarin haske dangane da rashin goyon bayansa da ya bayyana na buɗe boda da aka yi bisa umarnin shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu. Haka kuma Tsamiya Babba ya ƙara da cewa abu shakka wannan lamari zai iya haifar da rama maimakon ya nemo ƙiba.
Kamar yadda na ce, ni a yanzu bana goyon bayan gwamnati ta buɗe boda. Abu mahi mahimmanci shine yanzu yadda za a inganta rayuwar al'umma da sauransu. Idan ka lura 'yan kwanakin nan za ka ga a tsakanin bodan Najeriya da Nijar, za ka ga an kama motoci wanda suke ƙoƙarin ficewa da abinci. Kwanaki ma an sake kama wasu wanda suke ƙoƙarin ficewa daga bodar wanda za su shiga Kamaru, Chadi da Central Africa. Wannan yana faruwa ne dalilin a yanzu duk da wannan yanayin da muke ciki, idan aka canza kuɗaɗen wancan ƙasar, so abinci a ƙasar mu ya fi sauƙi. So yanzu idan aka ce an buɗe boda, so maimakon a shigo da abincin zuwa za su yi su fara saye namu, na rayuwar za ta ƙara tsada. So wannan ɗaya na ɗaya daga cikin dalilai. Yanzu a yi ƙoƙari a ga yadda za a dawo da mutuncin naira kuma a kyautata rayuwar 'yan ƙasa ya fi muhimmanci sosai akan maganar buɗe boda.
Baya ga haka, Tsamiya Babba ya yi martani ga masu tunanin buɗe boda zai kawo sauƙi dangane da harkar abinci.
Domin buɗe bodar yanzu dama ce ga su waɗannan ƙasashen da za su shigo. Yanzu ma gashi bodan a rufe, suna shigowa akan yi abin da bature yake kira smuggle, sukan yi ƙoƙarin fitar da abinci daga ƙasashen mu zuwa waɗancan ƙasashen, wanda kuma kowa ya gani hukumar custom da EFCC da sauran haɗin gwiwar jami'an tsaro suna kama irin waɗannan motoci. Kuma in aka kama za ka ga ba mota ɗaya ba ce, motoci ne kusan 20, 30 an loda su ana ƙoƙarin ficewa da su. So wannan shine babban dalili. Kuma yanzu idan gwamnati har ta ce ta buɗe boda, to magana ta gaskiya hauhawar farashin abinci sai dai abin da muka gani, saboda me an riga an karya darajar naira, kuma ba wani abu ne ya janyo wannan matsalar, karya darajar naira ne ya janyo wannan matsalar.
A ƙarshe dai Tsamiya Babban ya bayyana hanyoyin da ya kamata a bi a nema wa talaka mafita, amma ba wai batun buɗe iyakokin Najeriya ba.
So don haka yanzu gwamnati ta ba wai zama za ta yi ta yi maganar buɗe boda ba, ta zauna ta yi abin da ya dace domin inganta rayuwar 'yan ƙasa.
To Allah ya kyauta, rahoton kenan Bashir Ahmad Gasau daga nan GTR Hausa.